Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na Karin Kumallo. Shirin Karin Kumallo shiri ne wanda muke gabatar muku da labarai, sannan kuma daga bisani mu gabatar muku da sharhin jaridu, inda muke gayyato muku ƙwararru, wato masana, inda muke fashin baƙi tare da su a cikin shirin namu. A cikin shirin namu na yau na gayyato muku wani ƙwararre, wato Malam Buhari Yunusa Kumurya, wanda za mu kasance tare da shi a cikin shirin tare da ni Musbahu Bala Tela. Mu kasance cikin shirin lafiya. Farko dai a cikin abubuwan da za mu tattauna a cikin su yau, wanda mukan gabato su gaba ɗaya, sannan kuma sai mu bi su daki-daki domin mu yi fashin baƙi a kansu. A wannan lokaci da ake ta bukukuwa na Kirsimeti, sai kuma muka ji wani alhini wanda ya afku, wato inda bayan shi shugaban sojojin sama, wato Air Marshal Hassan Bala Abubakar, wanda yake gabatar da cewar sun samu nasarori wanda har ya kai kimanin aƙalla 1,040, wato da kimanin 40 kenan, wato inda suka kai wato hare-hare kan 'yan ta'adda, wanda kuma ya bayyana cewar nasarori ne wanda ake buƙatar irin su, amma za su dinga shiga gurare domin tara bayanai na ganin yadda ingancin mai yake a gurin al'umma. Sannan kuma akwai batu na ƙididdiga, wato na NBS, inda suka ƙididdigar cewar zuwa yanzu a shekarar da ta gaba, shekarar da muke ciki wadda ake shirin fita, wato sun samar da alƙaluma wanda a Najeriya ta fitar da kayayyaki zuwa yankuna na ECOWAS wanda adadin shi ya kai wato tiriliyan 1.54. Sannan kuma akwai batu wanda za mu duba na CNG, wanda shi ma gwamnatin tarayya ta fitar da kuɗaɗe wanda ya kai naira biliyan 122 wanda, sorry. Sannan kuma za mu duba batu na CNG, wato inda Najeriya ta gabatar da wasu kuɗaɗe wanda ya kai biliyan 122 domin ganin an samar da wato wani matsatsen iskar gas wanda za a dinga ayyukan sufuri da su, ganin cewa shekarar da za mu shiga an samu sauƙin gudanar da wato sufuri wanda za a kasance da shi a cikin wato ƙasar ta Najeriya. Malam Buhari Yunusa, idan za mu duba lamarin na shi wato Air Marshal Hassan Bala Abubakar game da inda ya bayyana nasarori da suka samu zuwa yanzu, ta wane irin duba za mu yi ma lamarin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A gaskiya ne, duk lokacin da aka ce nasara, ɗan adam zai ji ƙarfi a jikinsa. Kuma har kullum ɗan adam yana so kullum ya dinga kwana a cikin nasara, ya dinga tashi a cikin nasara. Kuma sojojin Najeriya dai sojoji ne waɗanda aka san su da ƙwarewa, ba ma a iya Najeriya ba, a ƙasashen duniya ma gaba ɗaya. To amma kuma wanda a aikace aka san su, ba wai a magana a baki ba. Zuwa 'yan shekarun nan ni sai ka ga abin yana ba ni mamaki. Wai sojan Najeriya ne da aka sani da ƙoƙari, wanda duk inda ya shiga a duniya an san haziki ne. So abin mamaki kuma sai ka ga yanzu sai mu ga abubuwan da muke ji yake fita a bakinsu, inda haka muke ganinsa a aikace a ƙasa, to ina ganin da tuni waɗannan abubuwan ma sun zama labari. Kamar yadda na faɗa a baya, tabbas duk wanda aka ce nasara zai ji daɗi a cikin zuciyarsa. Amma abin baƙin ciki, sai ga shi yau an tashi wai sojojin Najeriya an saki waɗansu bama-bamai bisa kuskure ya je ya hallaka mutane. To, ina jajantawa 'yan uwan waɗanda suka rasa rayukan nan nasu da al'ummar yankin nan namu gaba ɗaya. Allah ya ji ƙan musulmin da suka rasu, Allah ya albarkaci kuma abin da suka bari. A gaskiya wannan abin mu abin takaici ne a gurinmu, wanda inda ba don yanzu an zo an shiga irin waɗannan yanayi na lokaci da ake ciki ba, za mu yi mamaki a ce wai sojojin Najeriya ne za su fito su dinga irin waɗannan iƙirari, amma aikace abubuwan da za mu dinga gani a ƙasa babu shi. Gaskiya abin takaici ne, domin in ka duba Sai ka ga cewa duka irin kurakuran nan ba wannan aka kai shi na ɗaya ba, ba na biyu ba, ba na uku ba. Sai ka ga cewa duk iya lissafin ka ma yana nema ya lalata maka lissafi. Soja dai da aka san shi da ƙwarewa, wadda a yanzun nan da muke magana a gurin nan suna da ƙwarewar da idan na yi laifi ana nema na, ba wai sai an je ka yi mamaki a ce wai ni da ake nema na sun fi sanin kowa hanyar da zai kamata su same ni.
To yanzu misali idan za mu duba nasarorin da su sojojin suke samarwa, ganin cewar ko a 'yan kwanakin nan an ga cewar sun kama wasu wayanda ake ganin su suke kai wato kayan ta'addanci ga shi wato Turji wanda ya ƙaurin suna a fannin na ta'addanci. Muka kalli wannan za mu ga cewar kamar nasarori ne wanda suke samarwa. Idan muka duba nasarorin da suke samarwa ma ƙasar ta ɓangaren tsaro, wane irin duba za mu yi ma lamarin?
To, ai shi ne nake gaya maka, su a nasu ikirarin da yadda suke magana, mu inda irin bayanan da suke yi a magance haka aikin muke gani a aikace, to mu ne ya kamata mu fito mu dinga irin waɗannan ikirarin, mu ne ya kamata mu fito mu dinga jinjina musu, muna ba su goyon baya da faɗin abubuwan da ake suke yi. Amma kamar wata karin magana ne da Bahaushe yake cewa yaban kai jahilci. So kuma to ba za mu ce ba haka ba ne, tunda su shugabanni su suke tura yara su sa su ga abin da ya kamata a yi ba abin da bai kamata a yi ba. So don haka su suna ganin a nasu tunanin da hangen suna ganin suna nasara. Mu kuma al'ummar da ake yi wa aikin nan gaskiya muna ganin cewa akwai sauran rina a kaba. Don mu a namu tunanin ma duk da su ne jami'an tsaro suka san yadda aka za su yi abubuwan nan su magance cikin ƙanƙanin lokaci. To amma mu a namu tunanin ma muna ganin duka wannan wani wasa ne kawai ake yi, ba a ma ɗauko hanyar da za a magance wannan matsalar ta ƙare a cikin lokaci ɗaya ba. Saboda inda an ɗauki hanyoyin da ya kamata a magance su lokaci ɗaya, a waɗannan abubuwa dai ina ganin kusan Lakurawan nan ne za a ce sun hauro daga wata ƙasa waɗanda ba waɗannan ƙasar ba. Amma su waɗannan waɗanda ake tare da su, su Bello Turjin nan duka haifaffun nan garin ne, a ƙasar nan ne, a Sokoton nan da ƙauyukanta. Kuma aka ce a yanzu haka ɗin nan ma iyayensu suna nan suna ci gaba da mu'amala, kuma su ma suna mu'amala da waɗansu daga cikin mutane a ƙasar nan. So amma sai ka yi mamaki, ta yaya za a yi a ce su waɗannan mutane suna mu'amala da mutane, suna magana da 'yan jaridu, suna magana da waɗansu aminansu, har waɗansu mutane suka bayar suka ce a yi magana da su waɗanda za a yi maganin wannan abu. To amma ka rasa yadda ake yi, su waɗannan mutanen fa waya suke ɗauka su yi amfani da ita. Waya suke amfani da ita dukkan waɗansu abubuwa da suke yi. Kuma dukkan waɗansu abubuwa da suke, mun samu bayanai cewa waɗannan mutanen har aikin umara da hajji suke zuwa. To amma sai abin ya baka mamaki a ce wai mutanen da ake mu'amala da su har su zo su tafi aikin umara, su zo su tafi aikin hajji.
Amma ba ka ganin wannan shaci faɗi ne, saboda duk wanda zai faɗi irin wannan maganar ba zai gabatar maka da hotuna da kuma bayanai wanda suka inganta ba?
To ai ko da shaci faɗi ne, akwai mutanen da suke fito suke faɗin irin waɗannan abubuwan. Su jami'an tsaro ya kamata su saurari mutanen nan, su zaunar da su, su ba su bayanai akan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Yanzu inda ana samun bayanai na sirri, inda jami'an tsaron Najeriya, sojojin Najeriya suna aiki da abubuwan da talakawa suke gaya musu, ina ganin da irin hakan ma ba za ta samu a ce an je an jefa wani abu bisa kuskure ba. Tunda babu yanda za a yi wani mutum ya zo wanda ƙauyensu ne, ya san ƙauyensu ne, ‘yan uwansa ne, ya baka wani bayani wanda za ka je ka jefa wa ‘yan uwansu a kashe su. So kaga duka dole ya kamata a ce waɗannan abubuwan da ake tunani cewa waɗannan bayanan da ake fitowa ba ma na gaskiya ba ne, to ya kamata a ce a gazganta su su zama na gaskiya. Tunda inda ana gazganta irin waɗannan labarai da ba a ce an jefa bam a Tudun Biri an samu kuskure an kashe mutum ɗaruruwa ba. Da ba a ce yau an jefa bam a wannan gari wayewar garin nan namu yau da safe an kashe mutane bisa kuskure ba. So kaga duka irin waɗannan rashin janyo Su kansu talakawan da suke waɗannan garuruwan a yi aiki kafaɗa da kafaɗa da su, shine ya kawo ake samun irin waɗannan abubuwan suke faskara haka. Don haka ya zama wajibi in dai sojojin Najeriya, ni ina ganin cewa ma in dai har da gaske suke za su magance wannan abun, to wallahi tallahi sun fi kowa sanin hanyar da za su magance wannan abun cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da an ɓata lokaci ba. Ni kawai haka abun da na ɗauka kenan. In kuma wasa za su dinga yi da rayuwar talakawa da su mayar da abun siyasa su mayar da, to Allah yana nan. Akwai kuma ranar gobe ƙiyama wanda in suna ganin cewa ran talaka ba a bakin komai yake ba, komai zai iya faruwa, to duniyar ma wata rana za a waye gari an naɗe ta, za mu koma kuma ga mahaliccinmu. So ya zama wajibi shugabanni mu dinga tunawa da irin waɗannan ranar da za mu koma. Mu daina sake da abin da zai cutar da yankinmu ko kuma al'ummarmu.
Kamar yanzu to idan muka duba kamar ita nasarar da ake samu musamman shi a arewacin Najeriya, muka duba kamar ko shekarun baya ko watanni, abun ya ɗan yi tsauri in ka danganta shi da yanzu, kamar misali kamar ita hanyar Abuja to Kaduna wanda a da ba a samu a bi ta kamar yadda ya kamata, da kuma wasu yankuna na Kaduna kamar irin su yankin Birnin Gwari da makamantansu da kuma yankin Katsina. Muka ga cewar kamar yanzu abun ai an ɗan samu sassautawar shi ganin cewar sojojin sun miƙe tsaye suna aiwatar da abubuwan da ya kamata. Ba ka ganin cewa wannan nasara ne idan muka duba lamarin?
To, ta wani gurin an samu nasara, ta wani gurin ba a samu nasara ba. Sabida hanyar Abuja zuwa Kano ko Katsina, kusan duk sati ina kan hanyar nan. Ba wani abu da za a gaya min akan hanyar nan. Duk abin da aka ɗauka daga shekara 10 zuwa yanzu, shi ne dai za a ce wannan hanyar ta samu wannan matsalar. To daga shekara 10 zuwa yanzu duk satin duniya ina kan wannan hanya. Kuma duk matsalolin hanyar nan na san su. Kuma duk abin da yake faruwa akan hanyar nan na san su. Ta yiwu abin da kake hange, za ka iya ce min yanzu ana iya wucewa daga Zuba zuwa Kaduna, Abuja Junction ɗin nan lafiya ƙalau.
Kaduna.
Eh to an samu sauƙi ta nan. To amma kuma da kar ka manta a daren nan muke tashi shekara 3 da ta wuce. Za mu tashi tun daga nan ƙarfe 10 nake barin gidana na dare. Za mu hau hanyar nan. To inda take zaman mana riski ɗin ma ba mu cika tunaninta sosai ba, za mu wuce lafiya. To amma yanzu ba ni da iko in yi wannan tashi na ƙarfe 10 da nake yi da a gidana in ce zan tafi Katsina, washe gari in shiga garin Katsina. Dalili suna da yawa, akwai rashin tsaro, akwai rashin hanya. Yanzu hanyar nan daga Abuja zuwa Kaduna, in an ce mun an samu sauƙi na tsaro, sojoji suna yadda suna kwana akan hanyar nan suna sintiri ana gaba ana baya.
Tsaro.
To amma lalacewar da hanyar nan ta yi, accident ɗin da ake a hanyar nan, asarar rayukan da ake a hanyar nan. To in ka bibiya sai ka ga cewa irin yadda ake samun asara lokacin da su waɗannan 'yan ta'adda suke wannan, haka ake samun asara a irin wannan lokaci. So da in muka wuce wannan hanyar, za mu wuce mu shiga daga Zaria mu gangara ƙasan gada mu wuce har Katsina, gari na wayewa muna shiga cikin garin Katsina. Shekara 2 da ta wuce haka muke. Amma yanzu kowa ya kai baka isa ba.
Amma kamar za mu iya mu yaba ma gwamnatin ganin cewar yanzu ko da mutum bai je da wuri ba amma zai tafi da lafiya da kuma kwanciyar.
Ai abin da ya sa nake gaya maka yanzu ko da ka sa na ce maka an samu sauƙi ta wani gun, ta wani gun kuma ya ƙara faruwa.
Na'am, na'am.
Daɗin idan ko da ake wannan abun ba mu fasa wucewa ba. Za mu bi hanyar haka za mu wuce kuma.
Sai dai fargaba. Eh.
To amma yanzu damuwar da take damun mu, idan muka zo in mun wuce muna zuwa Zaria tafiya ta ƙare, dole sai gari ya waye. Ka yi nisa ka je Ɗanja ka faka, baka isa daga Ɗanja ka ce ka yi gaba har ka je Marabar Ƙanƙara, har ka wuce zuwa Ƙanƙara, eh? Har ka ce ka wuce garuruwa masu nisa kamar irin su 'Yan Tumaki da zuwa garin zuwa ka shiga Katsina.
Katsina, eh.
Ba yanda ka isa ka yi wannan tafiyar yanzu.
Amma a shekara 2 da ta wuce da ake wannan ikirarin, za ka ga cewa in muka wuce nan ɗin lafiya za ka wuce ka je cikin garin Katsina ka kwana, da safe ka tafi inda za ka tafi. To amma yanzu duk inda ka tashi, duk motocin da suke tashi, ba wanda ya isa in ƙarfe 8 ta yi ya wuce wannan gari na Ɗanja.
Mm. Mm.
Dole a nan za ka faka ka kwana. To kaga yanzu dole mu mun juya tafiyar tamu ma ba ma da daddare ba, ba ma maganar dare ba, da safen ma ni ba zan iya bin wannan hanya ta Kankara ba a yanzu halin da ake ciki.
Mm.
To menene sauƙin da aka samu?
Mm.
A yanzu haka maganar nan da ake yi, rana ita yau Laraba na bi hanyar nan, amma ban iya zuwa ta Katsina ba. Kano na je na kwana, da safe na hau mota na wuce Katsina. Kuma satin duniya daga shekara guda zuwa yanzu haka nake yi.
Mm.
Na manta ma rabona da hanyar bin wancan hanyar. To wanda nasara aka samu?
Mm. To yanzu idan muka duba shi batun na tsaro wanda ya jima yana ci ma al'umma tuwo a ƙwarya, ba ka ganin cewar akwai wato rashin samun cikakken bayani daga su al'umma? Saboda ka san shi lamari na tsaro abu ne wanda dole sai an tashi gaba ɗaya, sai al'umma sun ba da wato ga hukuma, sun ba hukuma haɗin kai. Ba ka ganin cewa akwai rashin samar da wannan haɗin kan na tsakanin jami'an tsaro da su al'umma ganin samun cikakken bayani? Saboda wasu 'yan ta'addan sukan zauna a cikin al'umma ne wanda suke samun bayanai kuma suke shiga da shi gurare daban-daban. Ba ka ganin cewar al'umma ya kamata su ba ma wato jami'an tsaro wato haɗin kai ta yadda za su dinga samar da bayanai bisa kuskure wanda ake samun rasa-rasar rayuka na al'umma waɗanda ba su ji ba ba su gani ba?
To, abin tambaya a nan, shi jami'an tsaro su ya kamata su jawo talakawa a jikinsu ko kuma su talakawa ne ya kamata su jawo jami'an tsaro a jikinsu? Jami'in tsaro shine ya kamata ya jawo talaka a jikinsa domin ya dinga samun bayanan na sirri. Kar ka manta akwai limamin garin Mada wanda mun samu labari yaran garinsu ne suka tafi daga nan kudancin ƙasar nan zai koma gida, jami'an tsaro suka tare shi,
Mm. Mm. Mm.
suka nuna cewa ya daga ina yake ko ya yake, sai shi wannan limami ya taso ya ba da tabbacin cewa shi wannan mutumin mutum ne mai gaskiya
Mm. Mm.
kuma mutum ne wanda ba mutumin arziki. To amma daga wannan bayani da ya bayar akan wanda kan tsayawa da i akan wannan bawan Allah, rayuwarsa ma fa aka ɗauke ta gaba ɗaya.
Mm. Mm.
To ta yaya za a yi mutum ya babban limami fa a garin Mada, kowa ya san da wannan labarin da aka yi. To ta yaya za a yi? Kada ka manta mutanen ƙauyukan nan su suke fitowa su gaya wa jami'an tsaro cewa gashi ana da niyya za an kawo mana takarda za a kawo hari, ko kuma gashi an sun zo sun ce mu haɗa musu kuɗi kaza, ko kuma gashi wani bayanai na sirri, su ce a'a ba mu da mota, a'a ba a ba mu izinin zuwa ba, a'a menene, a'a menene, da haka fa maganar za ta lalace.
Mm. Mm.
To yanzu laifin talaka za ka gani ko laifin jami'in tsaro? Ni dai ina kira shugabanninmu su tabbatar da cewa akwai ranar da Allah zai bincike su akan shugabancin da suka yi, kuma su ji tsoron Allah akan wannan shugabanci da suke yi, kuma su koma su duba yankinsu da yanayin yankinsu da yake ciki da yanayin al'ummarsu da yake ciki. Kuma duk ran da suka sake, kamar yadda marigayi Aminu Kano yake faɗa, duk lokacin da ana bin talaka da gudu, ana bin talaka da gudu, duk lokacin da ya kai bango fa, in ya juyo ba wanda ya san abin da rayuwa za ta kasance.
Mm. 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 Mm.
To don haka ya kamata su tsaya su kare mutuncin gidansu da al'ummarsu domin mu samu tsira nan duniya da ranar gobe kiyama. Wannan kawai shi ne.
Mm.
Amma kowa ya san inda maganar nan take.
To madalla. Bari mu duba batu na wato Najeriya inda ta gabatar da cewar ta ware kuɗaɗe wanda suka kai naira biliyan 122 domin ƙarfafa wato fannin CNG, wato ma'ana fannin amfani da iskar gas wadda aka matse ta zamanto a matsayin mai domin rage wato tsadar sufuri kenan, wanda suka bayyana cewar idan har aka samar da wannan ingantacciyar wato matsatsen mai na CNG, wato hakan zai samu kusan ragi na kashi 50 a kan yadda tsadar mai da kuma shi wato diesel yake a yanzu.
Idan muka duba wannan lamari da kuma ƙuduri na gwamnati, ganin cewar ta yunƙura wanda ta gabatar da cewa za ta samar da motocin sufuri wanda za su ɗauki wannan wato launi na wato wannan shi matsatsiyar iskar gas. Idan muka duba wannan ƙuduri, ta ya za mu kalli wato shekarar da za mu shiga, ganin cewar ana yunƙurin samar da sauƙi a fannin sufuri?
To, gaskiya ne, kasafin kuɗi dai ba yau muka fara jin sa ba, ba yau kuma muka saba zama a cikin ƙasar nan tamu muke ganin yadda abubuwa suke gudana ba. Kamar ana dukan jaki ne ana dukan tanki. Kuma dukkan ɗan ƙasa, ba zan taɓa manta ba, akwai wata shekara da wani ɗan majalisa ake fira da shi, ya ce shi yana mamaki in aka ce an sa tiriliyon kaza a kasafin kuɗi. Ce to ka je ka duba tun daga Sokoto har Fatakwal akwai aikin tiriliyan 2? To irinsa ne. Kowa ya sani maganar a dinga dukan jaki ana dukan tanki ba shi ba ne. Kowa ya sani yadda abun nan yake. Tallafin man fetur ɗin nan duka ana waɗannan abubuwa ne don batun cire tallafin man fetur. Kuma wannan abu shi ne yake amfanar talaka. Da ana ta maganganu, wasu su ce a'a, wasu ne 'yan ƙalilan ne suke cin wannan abu, a'a wasu ne, wasu ma in an kawo 'yan su masanan ma suna ba da fatawa akan abubuwan da suka shafi in an cire tallafin man nan za a zauna kaza, menene ya faɗi, duka shine i jefa ƙasar cikin wannan yanayin da ake ciki. Duka shine bara yanzu buhun shinkafa fa bai wuce naira 40,000 da wani abun ba zuwa 50,000. Yanzu gashi ya haura naira 100,000. Tumatirin nan wanda ake amfani da shi bara yanzu kwandonsa da ake kawowa bai wuce 20,000 ba, 10,000. Yanzu gashi ya wuce 50,000. Duk me ya kawo haka? Manomi ne ni. Yanzu an ce an cire waɗannan kuɗaɗe domin a samu sauƙin hauhawar sufuri, menene menene. To ni kuma da nake sayan fetur in ɗura a janareto su ba wa gona ta ruwa da zai jiƙa, ko tsakanin jiya, tun daga shekaran jiya zuwa yau, inji bibbiyu ake min aiki da shi a gona ta. Aƙalla ba a kasara ba in sha lita 50. Lita 50 ɗin nan kuma ba wadda ba zan siye ta ta wuce 1,200 ba. Kowa ya san yadda gidajen mai suke a arewan nan tamu sosai. To ni kuma ta ina zan samu wannan tallafi da aka cire a wannan yadda zan samu in yi noman nan wanda zai kawo sauƙin abubuwa in an yi, ni ma in samu in sayar a sauƙaƙe?
Kamar yanzu shi wannan kuɗi da aka ware, idan har aka iya samar da ita wannan matsatsiyar iskar gas, kaga kamar a da tun da ka ce a yanzu kakan iya ka sayi mai wanda ya kai 1,000 har da wani abu a yanda ka faɗa. So misali yanzu idan har wannan iskar gas ɗin matsatsiya aka samar da ita, kaga kusan a yanda ƙudurin ya zo, za a ga cewar za a samu raguwar wannan farashi wanda al'umma na ƙasa suke kashewa a yanzu, a yanda bayanin ya zo kenan, idan har aka samu nasarar yin amfani da wannan kuma aka kashe wa'innan kuɗaɗe a kan wannan ɓangare. Idan muka duba wannan ƙuduri, za mu ga kamar ƙuduri ne mai kyau wanda idan har aka samu nasarar shi, wato kowa zai iya ya siya wato shi matsatsen iskar gas ɗin a maimakon ya yi amfani da wato fetur ɗin. Ana ganin cewar kamar idan ya zamanto abu ɗaya ne wanda ake amfani da shi, hakan yakan sa abun ya wato ya tsaurara farashin shi. Amma in ya zamanto akwai wani wanda za a iya amfani da shi a maimakon wancan, baka ganin hakan zai zamanto kamar za a samu sauƙi, tunda har a yanzu an yi ƙudurin kusan kashi 50 zai sauka?
To, ai daman abin da aka saba faɗe kenan tuntuni. In ka duba lokacin da aka cire tallafin man fetur ɗin ma, ina ganin an ce 600 ne ko da nawa ne aka ce. To amma yanzu in aka bar wa 'yan kasuwa, man ma zai iya saukowa, zai iya dawowa 400, zai iya dawowa 300. To amma ya dawo daga lokacin zuwa yanzu?
Ya ɗan fara ne, ka san a hankali a
A'a, daga ya dawo daga lokacin zuwa yanzu, a'a, daga lokacin an cire shi yana 600 da wani abu, yanzu ana sayar da mai 1,000 da wani abu. So wannan daman a fahimta ta duka yaudara ce da dukkan abubuwan da za mu ji a kasafin kuɗi. Za a ce an yi kasafin kuɗi, an cire dala tiriliyon kaza. So sai ka duba kuma ka zo ka rasa yadda aka yi kuɗin nan suke gaba ɗaya. Sai ka zo ka duba Daga ƙarshe ma an ce za a je a ciwo bashi a cike kasafin kuɗin nan, amma ka rasa ma yadda abubuwan suke gaba ɗaya. To wannan su suka sani, saboda mu ba mu taɓa shiga gwamnati ba, ba mu san yadda suke abubuwan su ba. To amma mu dai duka abin da muke buƙata mu gani a ƙasa. Saboda haka mu wannan abu ba wai abu ne wanda za mu yarda da shi ba, ba wai abu ne wanda za mu yi farin ciki da shi ba, ba wai abu ne wanda mu muke fata. Kowa ya sani abin da talaka yake so ya gani kawai yau shugaba ya ce a'a, na dawo da tallafin man nan, yadda rayuwa za ta ƙara yin sauƙi, komai zai kankama, abubuwa su zama normal. Amma matuƙar ba haka aka yi ba, duk waɗannan abubuwa ne na kama-kama wanda ba za su taɓa haifar da ɗa mai ido ba kwata-kwata. Yanzu a misalin da na baka, dukkan wani wanda yake noman rani ko kuma wasu abubuwa ya san yadda abubuwa suka tashi. Litan man da kake siya da ƙasa da 200 yanzu ta haura ₦1,000. In kana siyan maganin feshi da 1,000 da wani abu, ƙarshen sa dai 2,000, yanzu ya haura 6,000 da wani abun, 7,000. Kana siyan taki 50,000 da wani abu. To ta yaya in ba ka da ƙarfin ma noman zai iya yiwuwa? To kuma in ka yi noman, waɗanda suke tunanin in an yi noman za su iya fito da shi dandanan su siyar, ba su suke yin noman ba yanzu. Masu ƙarfi su aka bari da noman yanzu. In suka yi kuma suna iya tarkata kayansu su ajiye shi. Suna da yadda wadatar da za su yi. To mu mun fi so a gwamnati ta sauƙaƙa, ta fito da tsari waɗanda talakan nan na ƙasa zai iya samu ya yi noman nan sosai, abinci ya wadata. Za ka ga cewa duk yawanci kuɗin da ake fitarwa ko wanda aka sa a kasafin kuɗi wanda za a tallafa wa harkar noma da manoma, ba su ake bawa ba. Ni nan manomi ne, amma tun da nake noma shekara 20 da wani abu ba a taɓa bani sisi na tallafin noma ba.
To kamar yanzu A kan fanni na abubuwa na more rayuwa, in ka lura a wannan kasafin kuɗin ya kusan ya bambanta da kowanne, ganin cewar an ware kuɗaɗe wanda suka kai dala tiriliyan 4 da wasu 'yan kai.
Kuma ban fasa ba.
Kana ganin cewar shekarar da za a shiga akwai yiwuwar cewar za a samu abubuwa na more rayuwa kamar yadda ya kamata, ganin cewar an ware wa'innan zunzurutun kuɗi duba da yadda ƙasar take ciki a yanzu?
Za su samu mana, talaka kuma zai ƙara ƙonewa. Ba za a ga ga su nan, za a ga ana a sayi jirgin ruwa, a sayi motoci masu tsada, a yi menene, a yi a tafi can a huta, shi kuma talaka yana can babu masara. So abubuwan da suke faruwa kenan. So dukkan wanda ya san yadda ake kasafi ko kuma wanda suke ba mu labari akan kasafin kuɗin da ake kawowa a Najeriya, duk wannan kasafin kuɗin da aka yi, daga baya sai ka zo ka yi bincike. Muna da 'yan majalisu wadda mu muka zaɓe su daga yankunanmu, suka zo suna nan Abuja. To amma waɗannan mutane da su da ɓangaren zartarwar sun riga sun zama ɗan juma ne da ɗan jummai.
To kamar ka yi magana game da na hauhawar wato kayan abubuwa na masarufi, wanda wasu sukan ganin cewa ya kamata a ce gwamnati ta sa tallafi har ta samar da wato marketing control, wanda ake kira da yadda za a iya a sarrafa farashi, daidaituwar farashi kenan, wato na abubuwan more rayuwa. Wanda kuma shi shugaban ƙasa inda ya gabatar da bayaninsa ya ce shi ba shi da irin wannan ƙudurin, ya fi son a bar kasuwa ta yi ma kanta hukunci. Idan kaya suka fita su za su yi ma kansu wato farashi yanayin gwargwadon kwalitin su da kuma yanda aka samar da su. Ba ka ganin wannan ƙudurin nashi zai samar da inganci, ganin cewar wasu sukan ga cewar saɓanin hakan shi ne ya fi, domin ganin idan har akwai gwamnati a ciki za ta iya ta daidaita abun? Ya za mu yi ma wannan lamari duba?
To shi a jawabi na shugaban ƙasa yana nuna cewa ƙasar ta zama a hannun jari hujja. Kowa ya je ya yi abin da ya ga dama, wanda kuma ba shi ba ne, ba a taimaka wa talaka ba. Har kullum ina faɗa, manomi ne ni, ɗan kasuwa ne ni, nakan yi safarar kaya daga arewa in kawo su nan. Sai ka ga ina magana a kai. Yawanci ko kwanaki sai da na yi magana kan cewa babu wata doka da ta ce a noma abu a cikin ƙasan nan, amma a ɗauko shi daga wancan garin zuwa wannan garin kwastam ya tare ka. Amma akwai a Najeriya. Ina siyo aya daga Katsina zuwa Abuja.
Amma ba ni da nake zuwa kasuwa a Katsina in siyo aya in kawo ta Abuja ba, wanda i noma ta a cikin garin Zango a Daura Local Government ya ɗauko ta daga Zango ya kawo ta kasuwar Mashi, kuɗin da zai kashe wa kwastam Allah ne kaɗai ya sani. Ni da zan je in ɗauko kayan nan daga kasuwar Mashi zuwa Abuja, sai na je na yi bikin a ofishin kwastam, na biya su kuɗaɗe, sannan a ɗauko min kayan nan a kawo min Abuja. Wace dokar ƙasa ce ta nuna haka? Wannan me ike nunawa? Hauhawar farashi. So ita gwamnati dole ita ya kamata ta tsaya ta yi ruwa da tsaki akan waɗannan abubuwa. Ita ya kamata ta tsaya ta kawo wa talakan ƙasa sauƙi a cikin yadda ake abubuwan nan. Ga ba maƙociyarmu nan Nijar ba, me suka fi mu? Sun fi mu ƙasar noma ne? Amma yadda ake samu talakawa suke samun abubuwa da sauƙi na rayuwa ko na abinci, mu haka muke samu? So wannan abu ne wanda ya kamata dole gwamnati sai ta shiga cikinsa, kuma dole sai ko da ta ce a'a a bari kasuwa ta yi hukuncinta. Eh, na yadda a bari kasuwa ta yi hukuncinta. To amma shi talakan me aka yi masa wanda za a taimaka masa ya samu yi noman nan? Muna gani fa, 'yan ƙauye ne mu, 'yan uwanmu suna nan. Wani ba ma maganar ya tsaya ya noma abin da zai ci a gonarsa ba ne ko da damunar ta faɗi. Maganar ya ɗau fatanya ne ya tafi ƙodago ya je ya yi noma a ranar a bashi a ranar ya zo ya sayi tsaba ya kawo gidansa a ci.
Amma akwai tallafi wanda za ka ga gwamnatoci sukan fitar domin su raba ma al'umma manoma, ganin cewar an rage musu wato kashe kuɗi gurin siyan abubuwan da za su yi gudanar da noman su na ko da yaushe.
To ai na gaya maka magana nan a baya, na ce maka ni manomi ne. Kuma ni
Ta yiwu ko tsarin ne baka bibiye shi yadda ya kamata ba, tunda wasu sukan nuna cewa sun amfana da wannan abubuwa da ake rabawa a lokuta daban mabambanta.
To, ba zan ce an taɓa bani fam na ciki, to amma a ƙarshe bibiyar da buhu ɗayan da za a bani da wahalar da zan yi, ta fi ƙwammace mun in je ko nawa ne in sa in siya. Sabida wahalar da zan yi da bibiyar wannan abin da zan yi, kuɗin da zan iya kashewa ma ya fi abin da kuma ƙarshenta ba zan same shi a wannan lokacin da nake so da zan je in sa a gonata ba. To kaga waɗannan duka abubuwa ne wanda fa ita gwamnati inda gaske take so ta yi, to ta fi kowa sanin yadda za a yi a yi waɗannan abubuwa. Ai akwai ƙwararrun mutane. Kuma kowaye kai, idan aka ce gwamnati yau ta buɗe, na ji gwamnan Katsina jiya yana magana yana cewa ya je ya ga wani sito a Jigawa, siton nan ya burge shi, zai buɗe irinsa guda a zone ɗin Katsina guda uku, zai buɗe a Funtuwa, zai buɗe a Daura, zai buɗe a Katsina. Kanti ne na gwamnati wanda za ta dinga sayar da kayan nan a farashi mai. Wannan iya niyyarsa ce, kuma abin da ya ce gwamnan Jigawa ya yi kenan ya yi kyau. Tabbas wannan abu ne mai kyau, ya taimaka. Za a rage wasu gurin. So amma ita ma gwamnatin tarayya kar ka manta fa ta faɗi wannan. An ce za a buɗe rumbuna, za a sayar da shinkafa 40,000 ne? To amma daga lokacin nan zuwa yanzu, kai ɗan jarida ne, ka ga wanda ya samu wannan shinkafa? Ni dai ban gani ba. Maybe in kai ka gani sai ka yi wa mutane bayani, amma ni wallahi ban gani ba.
In dai an raba ɗin a yanda bayanai suka fita, dole za a ga waɗanda aka ba mawa. Ta yiwu dai ba kamar yadda al'umma suke buƙata ba.
To ni dai ban ga ma wanda aka bawa ba. To ya kamata a ce waɗannan abubuwa in za a yi shi, duka an yi shi ne fa domin an cire tallafin man fetur ɗin nan domin a samu sauƙi. To man fetur ɗin nan kuma ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafi kowa. Abubuwan da za su shafi kowa: man fetur, asibiti, makaranta, ilimi, NEPA. Kaga waɗannan abubuwan guda huɗu, su kaɗai aka tsaya aka ce sun daidaita a Najeriya, Najeriya ta yi kyau. So amma duk lokacin da aka ce shugabanni za a dinga bugun jaki, ana bugun tanki, ana yin haka, ana yin haka, suna can ana ta waɗansu abubuwa wanda ba za su amfani kowa ba, waɗanda suke ganin ma za su amfane su ba amfanarsu za su yi ba.
So ya kamata mutane, ni dai ina ƙara dubawa kuma ina ƙara gaya wa shugabanninmu mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu tabbatar da cewa akwai ranar da Allah zai tashe mu ya yi mana hisabi akan abubuwan da muka yi da matanmu da yaranmu da waɗanda aka ba mu mu shugabanta. Wannan mutum ya dinga tunawa da wannan rana kawai zai ji abubuwan suna.
To daga ƙarshe bari mu duba batu na NBS, wato hukumar ƙididdiga, inda ta fitar da alƙaluman cewar a shekarar da muke ciki wadda ake shirye-shiryen fita daga cikinta, a wato Najeriya ta samu wato wasu maƙudan kuɗi wanda suka kai wato tiriliyan 1.54 ta hanyar fitar da kayayyaki domin siyar ma da ƙasashe wanda suke kusa da ita kamar su ECOWAS kenan. Idan muka duba wannan lamari muna ga kamar Najeriya a matsayinta na uwa ga wa'innan yankuna wanda suke kusa da ita, tunda har takan iya ta ciyar sannan kuma ta fitar ta ciyar da wasu. Wane irin duba za mu yi ma wannan al'amari ganin cewa ana iya a ciyar kuma a fitar domin a samar da kuɗaɗen shiga?
Gaskiya ne, Najeriya ƙasa ce wadda Allah ya albarkace ta da dukkan wasu abubuwa da ba ma tunani ma. Kuma wani lokacin za ka ga kawai hankalin ya kaɗa a iya man fetur ne. To amma aka yi duba ga baya sai a ga kafin a yi haƙo wannan man fetur ɗin ma da da me aka dogara. Kuma waɗanne hanyoyi aka bi aka je aka tono man fetur ɗin ma. Sai ka ga waɗansu ƙasashen ma ina ganin a filin da yake ƙasar nan tamu ta Najeriya a kaso uku ba na jin ana noma kaso ɗaya ma gaba ɗayanta. To amman lokaci ya yi da za ka ga cewa talauci ya hana noman nan. Za ka ga cewa rashin tsaro ya hana noman nan. Za ka ga cewa waɗansu abubuwa da dama sun zo sun hana noman nan, sun hana kiwon nan gaba ɗaya. Wanda yadda Allah ya albarkaci ƙasar nan da duk waɗansu abubuwa, ina ganin cewa babu wata jiha a Najeriya wadda Allah bai zuba mata ma'adanai wadda za a iya alfahari da shi a duk duniya ba ma. So inda gwamnati bata mai da hankalinta iya ɓangaren abin da ya shafi man fetur da wasu abubuwa da suka shafi haraji na babu gaira babu dalili ba. Inda na yaba wa gwamnan Niger da wannan shekarar na ji ya zo ya shari waɗansu guri yadda ita gwamnatin ce ma kanta za ta yi noma. Wannan abin alfahari ne. Niger gari ne wadda take da faɗin ƙasa kuma tana da gurare na noma mai albarka. To in ka ɗauki Niger, dukkan arewacin ƙasar nan tamu akwai gurare masu muhimmanci irin wannan. Yau da gwamnatinmu ko da daga ta tarayya zuwa ta jihohi suna ɗaukar matakai irin waɗannan. Gwamnatin tarayya ana sauƙaƙawa manoma ta hanyar kayan noman nan, ta hanyar abubuwan da za su shafi da Allah ne kaɗai ya san iya abubuwan da za a dinga fitowa da su zuwa ƙasashen waje.
To idan muka duba wannan batu na cewar an fitar da wa'innan abubuwa, kana ganin cewar akwai buƙatar a fitar da wasu abubuwa wanda 'yan ƙasa suke da mararinsu a yanzu ganin cewar ana wani yanayi da muka duba lamarin?
Eh, ai wai da ake cewa wai akwai yunwa a Najeriya, ni ban yadda ba yunwa ce akwai ba a Najeriya. Sabida Allah ya yi mu faɗin arzikin ƙasa kuma Allah ya mana abubuwa masu albarka wanda ake nomawa ana samu, wanda in noman za a yi, insha Allahu abubuwan da za a fitar ɗin ma bayan wannan ɗin ma sai ya yi ninkin ba ninkin ɗin wannan ɗin. So ita gwamnatin dai ita ce, ita ya kamata ta faɗaɗa wannan abubuwan, ai waɗannan abubuwan da ake fitarwa ma yayi kaɗan. So wani kuma in ka tambaye ta zai ce maka a'a, ai na gidan ma bai ƙoshi ba ballantana a fitar da shi. Wallahi babu yunwa a Najeriya. Kawai tsadar rayuwa ce da tsaduwar farashi kawai. Yanzu ba shi ba bikin Christmas ake yi da New Year za a yi satin nan. Me ya fi komai tsada? Ka ce min albasa. Ita ce za ka samu ana sayar da ita buhunta 250,000 sama zuwa haka.
Babu gurin noman albasan nan ne? A shekarun baya guri uku ne aka fi ko'ina noman albasa wadda in irin wannan lokacin ya zo albasa ba ta yankewa: Sokoto, Doron Baga, Gashuwa. To amma yanzu iya Sokoton ce kaɗai. Doron Baga an shafe tarihinta. Ita ma can Gashuwa abubuwan rashin tsaro da abubuwan da suka shafi tsadar rayuwa ta hana a yi noman. Su ma Sokoton can ba duk kowa ne zai iya zama yi noman ba. To in yanzu haka a wuraren samu ana sayar da irin albasa wadda ake dasawa a yanzu haka, sai ka samu ɗan komin kaɗan a ce maka 100,000, 100,000 da wani abu. To in mutum ba shi da kuɗin, ya aikin zai yiwu? Ka sai siya, ka zo ka ɗebi masu aiki, ka zo ka sai maganin feshi, ka dinga siyan fetur kana yi, ta ina aikin zai yiwu? Ta wanne hali abubuwan ba zai tsada ba? So dole inda an samu waɗannan abubuwa a sauƙaƙe waɗanda za a yi aikin ko'ina, to ai abubuwan da za a dinga fitarwa ɗin sai sun zama ninkin ba ninki. Kuma ita gwamnati ita ma abubuwan da za ta dinga samu na ƙaruwa sai ya yi ninkin ba ninkin ɗin haka ɗin. So don haka ita gwamnati dai har yanzu alhakin a kanta yake.
To madalla Malam Buhari Yunusa Kumriya da wannan ƙoƙari naka da kuma ba da gudunmawa da kai a cikin wannan shirin namu. Da fatan in mun sake gayyatar ka wani lokaci za ka ba mu, wato za ka amsa gayyatar mu domin ganin cewar wannan shiri ya haɗu tare da kai.
To ina godiya ƙwarai da gaske Musbahu, kuma Allah ya bani iko, don wani lokacin ina nan, wani lokacin bana nan ne, amma in dai ina nan insha Allahu ba wani lokaci da za a gayyace ni wanda zan kasa zuwa in Allah ya yarda.
To madalla, muna godiya.
Allah ya taimaki wannan tasha kuma tamu mai albarka ta Farin Wata sosai.
To duka duka an muka kawo ƙarshen shirin namu tare da baƙon namu, wato Buhari Yunusa Kumriya, tare da ni Musbahu Bala Tela wanda na gabatar kuma na shirya. A madadin wanda ya ɗauka kuma ya tace, wato Abubakar Musa, madadin gidan talabijin na Farin Wata, mu kasance cikin ƙoshin lafiya.